Shi ana dai wata ga wata. Tun dai bayan rigiman wato ministan tarayyar ƙasar Abuja wato Nyesom Wike wato hafshan jami'in sojan ruwan nan wadda kira da suna AM Yerima, tun daga nan dai 'yan Najeriya da dama ne dai suka sako Nyesom Wike a gaba, inda wasu da dama ke ganin cewa ya zama dole fa Tinubu ya kore wato Wike daga tafiyar tasa, ma'ana dai a sauke Wike daga ministan da aka bashi na birnin tarayyar ƙasar Abuja. Kazalika kuma har yanzu dai wasu daga cikin manya-manyan sojojin ƙasar ta Najeriya, kama dai daga janarori masu ritaya da kuma waɗanda suke kan madafun iko, suna ganin cewa ya zama dole fa Wike sai ya fito ya ba wa rundunar sojojin da kuma rundunar jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya haƙuri, domin tabbas ya ci mutuncin kaki, bai daraja kaki ba, inda yake faɗa maganganu daban-daban. Sannan mutane da dama kuma suna ci gaba ne da ƙara jajantawa da ƙara jajan nuna cewa tabbas AM Yerima ya nuna gagarumin matuƙar bajinta, kamata ya ma a bashi lamban yabo a girmama shi. Sannan kuma kazalika da zai ƙara ta irin yadda wato jam'iyyar PDP ma dai a halin da ke cikin zire ta kora Wike daga cikin ta. Isa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, muna da ƴar tambaya a gare ku: shin kuna ganin AM Yerima abin da ya yi wa Nyesom Wike a matsayinsa na minista, shin kuna ganin wannan jami'in sojan ruwan kuna ganin ya yi daidai, ko kuma a'a kuna ganin bai daidai ba? Sannan shin masu sauraro kuna ganin ya dace minista Wike ya bawa rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya haƙuri? Sannan kuma kuna goyon bayan koran Nyesom Wike da aka yi daga jam'iyyar PDP? Sannan shin kuna goyon bayan ganin an tsige Wike daga matsayinsa na minista ko kuma a'a? Da dai masu sauraro, za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
So you get the I'm an officer, I have integrity.
Will you stop that? Shut up your mouth, good officer.
I will not shut up.
Will you get up?
I won't shut up. Sir, I'm a officer.
I was in school, you're not in school.
Sir, you can't shut me up.
Will you keep quiet? Get you a big fool.
You can't shut me up. I'm not I'm not a fool, sir.
You are a big fool. You think you can shoot anybody like that?
Sir, I'm not a fool.
You are a fool. Who are you?
I am not a fool, sir.
As at the time I graduated, you were in primary school.
You can't call me a fool. I'm acting on orders.
Take for which order?
You can't call me a fool.
And this, you see whether you love me here.
Sir, you can't call me a fool.
Go and develop here. Go and develop To hell with that so corruption.
I'm an officer. I'm not a fool, sir.
You will have killed everybody here.
No, we are not killing anybody. We won't kill anybody. We are acting on orders.
Tun dai bayan da rigima ta ɓarke tsakanin ministan Abuja da kuma wani jami'in sojan ruwa wanda ake kira da suna AM Yerima, a daidai lokacin da AM Yerima ya tsaya ya taka wa Nyesom Wike biriki, tun daga nan ne dai dubbannin al'umma suke ci gaba da yi wa wato hafshan suke ci gaba da yi wa jami'in sojan nan jinjina, tare kuma da kan cewa tabbas wannan matashin sojan ya yi namijin ƙoƙari, kamata ya fa a karrama shi, sannan kuma a ƙara masa girma gami da kuma bashi lamban yabo, domin tabbas wannan abin da ya yi abu ne wanda ya kamata a jinjina masa sakamakon irin yadda Wike yake cin mutuncin mutane. Kowa dai irin kalaman da yake ta faɗa akan Wike tun bayan da aka naɗa shi ministan Abuja da kuma tun lokacin da yake a matsayin gwamna. Haka zalika kuma dai sojoji da dama ne dai suka bayyana kan cewa tabbas Nyesom Wike ya ci zarafin kaki, kuma kazalika bai mutunta jami'an tsaron ƙasar ba, ya zama dole ya fito ya ba da haƙuri, domin abin da sojan nan ya yi ba za a ce rashin ɗa'a ba ne, saboda sojan nan yana kan doka, kuma kazalika umarni aka bashi, sannan an san duk wani soja da bin umarni. Shi yasa dai wasu daga cikin sojoji suke ganin cewa ya zama dole fa Nyesom Wike ya fito ya ba wa rundunar sojin ƙasar haƙuri saboda cin mutuncin kaki da yi, inda kuma suna ganin cewa ai wannan jami'in sojin AM Yerima da kuma rundunar soji su ne ya kamata su fito su ba wa Nyesom Wike haƙuri, domin fa Wike yana matsayi ne tamkar gwamna a Abuja, saboda shine minista mai kula da duk wasu gidaje da kuma duk wasu filaye, tamkar gwamna ne shi a Abuja. Bai kamata a ce akan aikinsa kuma a zo a ci mutuncinsa ba. Shi yasa inda wasu ke ganin cewa ya zama dole fa AM Yerima ya bawa Nyesom Wike haƙuri. Haka kuma zalika dai ƙungiya ta buƙaci Tinubu da ya kori Wike, ta faɗi wanda ya kamata ya maye gurbinsa. Ƙungiyar Conference of Civil Society for Transparency and Accountability wato COCTA ta buƙaci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ta bayi shawara. Ƙungiyar ta buƙaci shugaba Tinubu da ya sauke ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike saboda rigimar da ya yi da wani jami'in rundunar sojojin ruwa a Abuja.
Jaridar The Cable ta ce hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan sadarwa da wayar da kai na COCTA Haruna Abdulsalam ya sanya wa hannu a ranar Asabar 15 ga watan Nuwamba. Kiran COCTA ya zo ne bayan wani bidiyo da ya nuna Wike yana takaddama da jami'in sojan ruwa a wani fili da ake takaddama a kansa a Abuja, inda ya bazu a shafukan sada zumunta a ranar 11 ga watan Nuwamba. Ƙungiyar ta ce wannan takaddama abin kunya ce ga gwamnatin Tinubu da ƙasa baki ɗaya, domin tabbas ba wannan abin da Wike yi kamar fa ba ma iya rundunar sojin ya rena ba, hatta shugaban ƙasan ma ya rena shi, saboda jami'an tsaro suna aiki a ƙarƙashin Tinubu, saboda Tinubu shine babban shugaban duk wani runduna na tsaro na ƙasar ta Najeriya. Ƙungiyar ta ce an naɗa jami'in gwamnati ne domin kare martabar gwamnati, ba domin tsoratar da jami'an tsaro da ke aiwatar da abin doka ta tanada ba. Sanarwar ta buƙaci shugaba Tinubu da ya kafa kwamitin bincike mai zaman kansa domin gano gaskiya kan zargin mayar da ɗaruruwan filaye Abuja zuwa gidajen sama, otal-otal da kuma manyan wuraren kasuwanci. Wasu daga cikin waɗannan filaye ana sayar da su ne a biliyoyi a biya da kuɗin waje, kuma muna da hujjoji, kwafe-kwafen koke-koke da bayanan filayen da aka soke da ke nuna yadda ake cin hanci da amfani da dukiyar jama'a don son kai. Ƙungiyar ta ce ya kamata wannan bincike ya duba batun soke mallakar filaye ta hanyar ba da tushe, musamman waɗanda ake zargin suna amfanar da iyalai da abokan manyan mutane, da kuma sayar da filayen gwamnati da aka ware domin asibitoci da ayyukan jama'a ga masu zaman kansu. Ƙungiyar ta ce Jack Rich ya cancanci wannan Ƙungiyar ta ce Jack Rich shi ne ya cancanci wannan kujera saboda yana da zurfin sanin lamuran al'umma, ci gaban birane da hidimar jama'a. Ta jinjina fitattun 'yan Najeriya kamar lauyan kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana da ministan tsaro Muhammadu Badaru da Matawalle bisa tsayuwarsu akan gaskiya wajen ƙin amincewa da duk wani dalili da zai sa a hukunta jami'in sojan da ya takaddama da Wike. A kazalika dai a halin da ake ciki dai, wato ministan tsaro Badaru, wanda shine babban ministan tsaro, da ƙaramin ministan tsaro, duk dai sun nuna goyon bayan su akan wannan abin da jami'in sojan ruwan ya aiwatar, inda suka ce kuma suna nan akan bakansu, ba za su taɓa bari a ce za a hukunta ko kuma cin zarafi ko kuma cin mutuncin wannan jami'in sojan ba, saboda jami'in sojan fa yana nan ne akan bakin aikinsa, kuma aka zazzage shi, sannan aka ci mutuncin kaki, ba duba darajar kakin da ke sanye da shi ba, aka ci mutuncinsa a matsayinsa na jami'i wanda ƙasa ta ba su dama su kare ƙasa, wanda sun sadaukar da rayuwarsu ne domin kare ƙasa. Amma ta yaya za a ce ɗan siyasa ya fito yana zagin wanda idan ba don su ba ba za su iya samun zaman lafiya a cikin ƙasa ba? Matuƙar idan aka ce sojoji sun dagule, to fa kamar ƙasar ce ma gaba ɗaya ta dagule. Shi yasa dai al'umma da dama suke goyon bayan abin da wannan sojan ya yi, inda wasu ke ganin cewa ya fa dace ma kwata-kwata a ce a tsige Wike daga wannan matsayi da yake kai. Duk da dai a halin da ake ciki dai yanzu jam'iyyar PDP ta fatattaki Nyesom Wike daga cikinta. Jam'iyyar PDP ta kori ministan Abuja Nyesom Wike tare da wasu daga cikin jigajiganta saboda laifuka daban-daban. Daga cikinsu akwai tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose da Samuel Anyanwu, wanda shine tsohon sakataren jam'iyyar ta PDP. Gidan jaridar Daily Trust ta ruwaito kamar yadda Giro 24 TV ta samu rahoton, ta ce an ɗauki matakin ne yayin babban taron da ake gudanarwa a birnin Ibadan da ke jihar Oyo. Chief Olabode George ne ya gabatar da ƙudurin korar, kuma shugaban PDP na Bauchi Honorable Sama'ila Burga ya mara masa baya. A gefe guda, tsagin da ke goyon bayan Wike ya yi ƙoƙarin dakatar da taron ta hanyar kotu, sai dai PDP ta samu hukuncin babbar kotun Oyo da ya tabbatar da sahihancin gudanar da taron nata. Kafin taron, shugaban kwamitin amintattu na tsagin Wike, Mao Ohuabunwa, ya gargaɗi jama'a cewa duk wanda ya tafi Ibadan don taron ba zai amince da shi ba. Ohuabunwa ya ce Anyanwu ya riga ya sanar da ɗage taron, kuma sun amince su bi dukkan hukuncin kotu da ya shafi taron Ibadan. Shugaban riƙon ƙwarya na tsagin Abdulrahman Muhammad ya kuma yi kira ga delegate su guji halartar taron, yana mai cewa suna ci gaba da ƙarfafa jam'iyyar a jihohi 36 da Abuja don gina PDP mai ƙarfi da haɗin kai. A halin da ake ciki dai, an fatattake Nyesom Wike daga cikin jam'iyyar PDP da sakataren jam'iyyar da kuma Fayose. A nasa ɓangaren, Wike ya gode wa magoya bayansa kan yadda suke tsayawa jam'iyyar PDP a yankunansu.
Ya ce shi da tawagarsa za su ci gaba da bin doka kuma ba zai taɓa cin amanar waɗanda suka tsaya da kundin tsarin mulki na PDP ba, kamar yadda Punch ta tabbatar. Sai dai a halin da ake ciki dai, Nyesom Wike ya kasance kwata-kwata ba ɗan jam'iyyar PDP ba ne bayan da PDP ta kore shi, inda kuma wasu da dama ke ganin cewa fa kamata shi ma shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu kamata ya tsige Nyesom Wike daga wannan kujerar na ministan Abuja, matuƙar idan Tinubu baya so Nyesom Wike ya iya bashi matsala, domin wasu suna kwatanta Nyesom Wike a matsayin wanda yake cin zarafin mutane ko kuma yake nuna ƙarfin ikon mulki, yake cin zarafin mutane, wanda hakan ne yasa wasu suna ganin cewa saboda shi minista ne ya tsaya ya ci mutuncin soja, kuma Allah ya sa sojan ma jajirtaccen soja ne, inda sojan gashi matashi wanda bai fi ɗan shekara 33 ba, inda ya nuna bajinta, ya nuna Wike cewa bai isa ba, domin da a ce sojan nan ya kasance gurɓataccen soja ne ko kuma gurɓataccen jami'i, to fa tabbas zafa yanzu ba wannan zancen ake ba, da tuni Nyesom Wike ya samu galaba akan jami'ai. To amma saboda wannan sojan jajirtacce ne, ya ƙara ɗaga darajar sojoji a idon duniya ma ba iya a Najeriya ko kuma Afirka ba, domin sojoji da dama ne suka jinjina ma wannan matashi AM Yarima a bisa wannan gagarumin namijin ƙoƙari da ya, inda ya tsaya tsayin daka akan aikinsa, kuma ya nuna cewa su fa akan aikinsu za su iya bin doka, doka suke wa aiki, babu ruwansu da waye kai, babu ruwansu da mukaminka, dole ne su aka ba su umarni su fa umarni suke bi. Inda aka ta cece kuce da kuma sa'insa, Wike yana zagin sojan, sojan yana mai da martani, wanda hakan ya faranta wa wasu da dama daga 'yan Najeriya rai, inda suka nuna jin daɗinsu da kuma jinjina akan wannan namijin ƙoƙari da wannan jami'in sojan ruwa Lieutenant AM Yarima ya nuna, inda ya tsaya tsayin daka, wanda wasu na ganin cewa kamar AM Yarima ma shine dai maganin Wike a ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro dai za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na kuma akan takaddama da ta ɓarke tsakanin Nyesom Wike da kuma jami'in sojan ruwa. Shin kuna ganin laifin jami'in sojan ruwa ne ko kuma a'a laifin ministan Abuja ne Wike? Duk dai za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto.